Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Mama Mama ta rubuta shi. Idan yau ka fara cin karo da wannan shafin namu, muna roƙonka da ka danna mana like, ka yi subscribing, sannan kuma ka yi commenting. Mai karatu ya sani cewa littafin Jidda ba wai ƙirƙirarren labari ba ne ba. Littafi ne wanda ya faru a gaske, kuma Jidda ita ta ba da labarin tare da ba da daman a wallafa shi a kuma rubuta shi domin mata su amfana da labarinta. "I lost my trust in you jiya da kika rufe min ƙofa," in ji shi. Na fara ƙoƙarin fito da hannunsa daga cikin rigata, amma maimakon ya yi hakan sai ma ya haɗa bakinmu. Da yamma ma an kawo mana lunch, a bakin ƙofa ta ajiye again sannan ta yi min text. "Amarya, ga abinci nan a waje, mu ajiye har dinner, mu ajiye har dinner don ba zan sake muku wani girki ba. Sannan ga drinks nan," in ji mama, ta ce saboda baƙi. Do in baƙin sun zo ba lallai ku buɗe ƙofa ba. Na karanta na miƙa ma Umar. "Ka ga abin da ka jawo min ko? Har abada ba za ta daina tsokana ta ba." Tare da shi muka fita muka shigo da abincin, sai muka tarar da cartons na lemuka kala-kala. Muka kawo su duk store, sannan muka goge fridge ɗin da ko jona shi ba a yi ba sai yanzu. Muka kunna muka zuba wasu daga drinks ɗin. Sai a lokacin na ga kajina na amarci. Allah ya so sanyi ne, babu abin da suka yi. Na saka a microwave na ɗumama. Duk abin da nake yi yana maƙale a jikina. Duk inda na ɗauke ƙafata a nan yake mayarwa. Yana min hira kuma yana using duk opportunity inda ya samu gurin taɓa ni. In na yi mita sai ya ce aiki yake taya ni. A ƙarshe na ce na yafe da tayin aikin, amma ya ƙi tafiya. A ƙarshe dai a kicin ɗin muka yi lunch sannan muka yi wanke-wanke. Na tafi ɗaki, ya sake bi na can ma. Da ƙyar na zare shi daga jikina na shiga wanka. Sanda na fito baya nan, don haka na samu na shirya a tsanake, na tsara irin kwalliyar da na jima ina mafarkin zan yi wa mijina in na yi aure. Ni kaina na yi wa kaina da kaina kyau, sai dai ban san menene zai zama outcome ɗin kwalliyar tawa ba. Ina fita falo yana shigowa, ashe fita yayi. Ya yi mana refilling gas cylinder, ya siyo kayan ci, sannan ya siyo attarugu da albasa da yaji da na ce mai da akwai pepper chicken da kaji ina so in yi wa. Ya kuma siyo min pad. Duk da ban nuna masa ina so ba, amma ya san ba zan gaya masa ɗin ba ko da ina buƙata. Ya saki ledar hannunsa yana kallo na da sakakken baki da ɗanyi juyi a gabansa. "Na yi maka kwalliya, na yi kyau?" Bai amsa ba sai ya taho inda nike, and he made sure ya yi destroying dukkan kwalliyar kafin na ƙwace na shiga ɗaki na rufe ƙofa. Ya zo ya tsaya a bakin ƙofar ya murɗa handle ɗin sannan ya ce, "Dole ma in yi wani abu akan ƙofar nan." Washe gari kusan wuni muka yi ma baƙi. ‘Yan uwan mama sun zo da yawansu. Allah ya taimake ni su Mafi da ma sun dawo. Don haka suka taya ni karɓan su. Nan na ɗan samu sassauci daga takurawar Faruk saboda ganin idon mutane ya rage wasu abubuwan. Amma ba duka ba. Bai damu da ya riƙe hannuna ko ya jawo ni jikinsa a gabansu ba. Sai dai ni in na ji kunya in ture shi ko in matsa. A lokacin ne na ga Hafsat, ex-girlfriend ɗin Umar, ita ma ta zo har da bebinta. Kuma na ji daɗin yadda ta sake da ni muka yi ta hira. Ina ba ta labarin makaranta da yake ita ma wai da ta so School of Nursing kuma ba ta samu ba. Ko a fuskar ta ban ga wani abu ba. Ba don Umar ya gaya min ita ce ba ma da ba zan sani ba. The next day kuma 'yan uwan baba ne suka zo su ma a bisa rakiyar ƙannen Umar. Ba su jima ba sosai suka tafi. Yayan Mubaraka ma ta zo da girls ɗinta su uku, ta bar su a nan guri na ma ta je unguwa ta dawo, sannan ni da Umar muka je muka kai ta gida a motarsa. She is very nice and friendly. A waɗannan ziyarorin ne na ga 'yan uwansa sosai, nan da bikin ban wani fahimci kowa da kowa ba, kuma na fahimci yadda yake faram-faram da su kuma su ma yadda suke ji da shi. Daga dukkan alamu he is everyone's favorite. Now kullum Umar yana cikin lissafi, yau saura kwana ɗaya. Na ce, "Uku dai, baka ji sosai ba lokacin." Ya taɓa baki. "Don Allah ki gaya min gaskiya, da gaske shida kika ce dama ba huɗu ba?" Na ce, "Eh mana, baka ji daidai ba." Ya dafa kai. "Oh Allah, ni kuma tawa ƙaddara kenan. Allah ka bani ikon cin wannan jarabawar." Na yi dariyar yadda ya yi addu'a kamar wanda yake facing wani mummunan challenge.
Bayan sosai yake ɓarje guminsa don bambancinsa da wanda ya samu full package kaɗan ne. Ina jin ma dai ya samu ɗin da sai ya fi rangwanta min. Ranar da na cika 4 days a gida, a ranar na yi wanka kamar yadda lissafi na yake, amma ko da wasa ban bari ya sani ba, sai ma na saka pad da fatan in ya taɓa ya ji zai haƙura. Na kuma ɓuya na yi sallolina ba tare da ya sani ba. A haka muka kwana. Washe gari kuma sai ya ce in shirya zai kai ni gidansu in gaida mama da baba don za su koma Lagos. Na shirya muka je, na kuma samu kyakkyawar tarba a gurinsu, musamman mama da ta rinƙa ririta ni tana loda min kayan ciye-ciye. Baba kuma har da tsokana ta wai na yi farin amarci. Don haka lafiya lau na yi musu yini har Magrib. A lokacin ne kuma mistake ɗin ya faru. Ina cikin sallah ni kaɗai a ɗakin anti, Umar ya buɗe ƙofa ya shigo. Ina sallar amma na ji ƙanshin turarensa, nan take zuciyata ta tsinke ta kuma fara lugude a ƙirjina. Ya jima tsaye yana kallo na har na idar. Na yi ta ɗan jan doguwar addu'a a sujjada wai ko zai gaji ya tafi, amma sai na ji ya ja kujerar gaban madubi ya zauna. Dole na ɗago na sallame. Ya ƙaraso ɗago kaina in kalle shi. Na kasa ɗago kaina in kalle shi, ya ce, "Start explaining now." Na yi shiru, ya ce, "Kwana nawa kenan?" Na ɗaga masa ɗan yatsa ɗaya. Ya ce, "Ban yarda ba. Maybe ma tun farko babu." Na ɗago kai da sauri, "Wallahi Allah jiya ne kaɗai." Ya ce, "Jiya da yau." Ban amsa ba sai ya miƙe. "Ki tashi ki yi musu sallama. We are going home." Kafin in bashi amsa ya buɗe ƙofa ya fita. Na jima a zaune na kasa ma yin addu'a don lugude kawai ƙirjina yake yi. Anya kuwa sauran amare haka suke jin tsoro irin wannan? Anya ko ni nawa tsoron bai yi yawa ba? Amma kuma shi ma kansa Umar ɗin is not helping matters at all. Shi ne ma yake ƙara tsorata ni wallahi. Misali yanzu, menene wani cewa in tashi mu tafi yanzu, making me think of what will happen in mun je gida. Na tashi na naɗe sallayar sannan na fara ƙoƙarin gyara fuskata. Anti ta shigo. "Ashe tafiya za ku yi Jidda? Yanzu na ji Umar ya aiko wai ki fito in kin kammala." Na ɗauke kaina gefe na juya idona. Wato ya san in ya aiko za su matsa min in fita tunda yana jira na. Amma in ba haka ba, ai ya gaya min already. Kuma zai iya kira na a waya ya sake tuna. Na juyo ina ƙirƙirar murmushi. "Hey anti, tafiya za mu yi." Sai ta ja ni muka zauna a bakin gadonta sannan ta jawo drawer ta ɗauko wata leda ta miƙo min. "Kin ga wannan? Sister ta ce ta kawo min. Sai na ga da amare ya fi dacewa, shine na ce bara in baki." Na karɓa jikina yana ɓari, ko menene a ciki? Ni dai kawai na mata godiya. Sai kuma ta sake karɓa ta buɗe tana yi min bayanin yadda ake using. "Kin ga wannan ma an ce kamar yanzu za a sha. Bara in haɗa miki ki shanye kafin ku tafi. Dan in na ce in kun je ki sha ba lallai ne ki sha ba." Ta fita sannan sai ga ta ta dawo da cup a hannunta ta bani ta ce in shanye. Ina cikin sha ya shigo ɗakin yana duba agogon hannunsa. Anti ta ce, "Ga ta nan zuwa, sarkin gaggawa. Wannan kai da maye da maye ne kan ka kama mutum sai ka kai shi lahira za ka rabu da shi." Sai ya yi murmushi kawai bai ce komai ba ya fita. Muka fito falo na yi ma mama sallama, sai ta bani wata leda ita ma ta gaya min spices ne a ciki na girki. "In akwai wani abin da kuke buƙata a gidan ki kira anti kawai ki gaya mata, kar ki kira gida. Shi kuma in kin gaya masa ba lallai ya san inda zai samu muku wani abun ba. A hankali ke ma za ki san inda za ki samu komai. Na bayar ma za a yi muku garin kunu tun da yana so. Za a aiko muku da shi." Na durƙusa na yi mata godiya na kuma yi mata fatan Allah ya kiyaye hanya. Afnan ta zo ta zauna a kusa da ni tana yi min raɗa. "Anti, zan bi ki kin ji?" Na shafa kanta na ce, "Maza ɗauko kayanki mu tafi." Sai ta miƙe da sauri tana murna. "Mommy, ki haɗa min kayana, Anti Jidda ta ce zan bi ta. Za mu tafi tare." Sai yi Afnan shi ma ya ce, "Wallahi ni ma sai na je mommy." Anti ta girgiza kai. "Kuna da school gobe, ku bari sai da weekend sai ku je ku yi masu 2 days." Mama ta ce, "Da weekend ɗin ma suna da Islamiyya, sai dai in an yi hutu." Suka fara rikici sai na rarrace su da cewa in an yi hutun sai su je su yi min 2 weeks. Sai da na faɗa haka sannan suka fara murna. A lokacin ne kuma na ji ana maganar Ummi ita ma ba ta nan aka yi bikin, sai an yi hutu za mu haɗu. Ban gane wace ce Ummi suke nufi ba kuma ban tambaya ba. Umar ya sake leƙowa ya tsaya kawai a bakin ƙofa ya saka hannu a aljihu yana kallon mu.
Hajiya ta taɓa ni, "Tashi maza ku tafi, yana jiranki. Kin san unguwarku da nisa." Ina miƙewa ta ƙwallar ma Mufida kira, ta ce ta zo ta karɓi kayan hannuna, sannan ta ɗauko mana abinci a kicin mu tafi da shi tunda ba mu yi dinner ba. Mufida ta fara buga ƙafa tana shagwaɓa. "Mama, ita ta ɗauko mana da kanta." Anti ta yi dariya. "Yayarki ce dai yanzu, ko kin ƙi ko kin so." Ta juyo tana hararata, ni kuma na yi mata gwalo, sannan na sake wasu mama sallama na fita. Ina cikin mota a zaune, sai na tsaya a jikin motar, ban shiga ba. Na sauke glass, yana kallo na amma bai yi magana ba. Na ce, "Mufida nake jira, za ta kawo min a kayan inji mama." Sai ya ɗage glass ɗin. Sai na ji ni ba na son wannan shirin nasa. Fushi yake da ni na sani, na haɗiye yawun tsoro. Mufida ta fito tare da Muhsina, suka saka mana kayan a mota, sannan muka yi sallama. Na buɗe gaba na shiga na rufe. Bai ce min komai ba, ya tayar da motar muka fita muka hau titi. Na juya ina kallonsa ta hasken street light, ina jujjuya hannuna na ce, "Ka yi haƙuri." Ya juyo yana kallo na. "Haƙurin me fa?" Na mayar da kaina ƙasa. "Na ga kamar kana fushi ne." Ya ce, "Fushin me zan yi?" Na ce, "A kan abin da na yi." Ya ce, "Me kika yi? Na ji kamar za ki kuka." Da na ɓoye maka gaskiyar. Ya ce, "Gaskiyar me fa?" Na fara yarfa hannuna. Na ka san maganar da nake, wallahi kawai so kake ka nuna ba ka sani ba. Ya ce, "So nike in ji kin faɗi laifinki da bakinki. Kin kuma amsa cewa kin yi laifi. Kin yarda kuma cewa baki kyauta min ba." Na ce, "To ai na yarda ban kyauta ɗin ba, shi yasa ma na baka haƙuri ai. Kuma ina sake baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri." Ya yi shiru yana kallon gabansa. Na fara share hawaye na. "Sau nawa zan baka haƙuri ne to wai ba za ka haƙura ba?" Ya juyo yana kallo na, yana jin sautin kuka a muryata. Sai ya ɗan yi murmushi. "Cry cry baby. Zan haƙura mana, amma ba yanzu ba. Ask me again tomorrow morning. Za ki ji na ce miki na haƙura." Na gane abin da yake faɗa, sai kuma na ji damuwar rashin yin haƙurinsa ya fi tsoro kuma ya dawo min. Na jawo ƙafafuwana kan kujera na nannaɗe su a cikin skirt ɗina, na kwanta a jikin ƙofar mota na rufe ido. Ina jin motar ta tsaya. Na buɗe idona na gan mu a ƙofar wani guri da ban gane ba. Sai kuma na lura kamar gurin sayar da gasassun kaji ne. Ya buɗe ya fita, bayan mintuna kaɗan ya dawo da leda ya saka a seat ɗin baya. Ƙamshi ya cika motar gabaki ɗaya, amma ni sai na ji kamar hawa min kai ƙamshin yake. Sam ban ji ina son cin kazar ba, don gabaki ɗaya ba ni da appetite. Ya tayar da motar muka ɗauki hanyar gida. Ya yi horn, mai gadi ya buɗe muka shiga, ya yi parking ya kashe motar. Na ɗago kai ina kallonsa, ina jin alamar kamar zazzaɓi yana neman rufe ni, na ce, "Na roƙe ka na ce ka haƙura da wannan abin, za ka haƙura?" Sai na ga ya yi dariya har yana dafa kansa. Na ɓata rai ina jin haushin dariyarsa, ya ce, "My dear sweet Jidda, no. Ko kin bani haƙuri ba zan haƙura ba, saboda babu laifin da kika yi min. Ni wannan abin da kika yi ma in baki sani ba shi yake ƙara min son abin." Na harare shi ina magana ƙasa ƙasa. "Kai dariyar ka kama, tun da bai kashe kowa ba ni ma ba zai kashe ni ba." Ya juyo sosai sannan ya kama hannaye na biyu ya damƙe a cikin nasa ya ce, "Look at me Jidda, trust me. Ina neman alfarma kamar yadda kika danƙa min zuciyata. Ki daure ki damƙa min jikinki shi ma, and I will not hurt you either. I will not hurt you Jidda. I promise I will never hurt you." Ya lumshe idona na buɗe, ya dawo da hannayenmu a tare zuwa fuskata yana goge ɗan guntun hawayen da ya fito a ƙasan idona. Yana kallo na cikin ido ya ce, "I can't do it in ranki baya so. Hawaye yana fita daga idonki. Duk matsuwar da na yi da ke Jidda, in baki ce kin amince ba zan miki komai ba. Zan ci gaba da kallon ki ina lallaɓa ki har sai kin ce min kin amince. That's how much I love you." Na cire idona daga nasa na sauke su ƙasa, sannan a hankali na ji tsoron da ke raina ya ragu. Gyaɗa kaina ne na ce, "Na amince." Ya yi alƙawarin cewa he will not hurt me, but he did. It hurts a lot at first, har sai da na yi tunanin ajalina ne ya zo, and then he took away the pain with the pleasures, ta yanda har sai da na yi tunanin babu wani sauran pain a duniya. Na yi tunanin babu sauran komai a duniya sai abin da muke yi. Na kuma yi tunanin babu sauran kowa a duniya sai shi. A ranar ya mallaki jikina ya mayar da shi nasa kamar yadda ya mallaki zuciyata Ya mayar da ita tasa. Wannan dare ne da ba zan taɓa manta da shi ba a tsawon rayuwata. Ban san sanda muka yi bacci ba, amma na san na yi dogon baccin da ban farka ba sai da rana ta fito sosai. Shi ma kuma feeling ɗin cewa rana ta fito ne da kuma feeling ɗin ana kallo na ne ya tashe ni. Na buɗe idona a hankali sannan na sauke su a cikin nasa. Yana kwance a kusa da ni, kansa a kan filo, fuskarsa kusa da tawa, sannan idonsa a kaina. Ina buɗe idona ya yi min murmushi. Zan iya rantsewa ban taɓa ganin murmushi a kan fuskarsa mai kyawun da ya kai na ranar ba. Ya jawo hannayena da sauri na rufe fuskata ni ma ina murmushi, sai ya ranƙwafo ya yi kissing goshina, sannan ya saka hannu yana gyara min gashina da ya baje a kan filo ya ce, "Tun ɗazu nake ta so in gyara gashin nan. Hannuna har ƙaiƙayi yake amma bana son in tashe ki because you looked so beautiful when sleeping and I love you so much. Maybe a little bit too much. Ina so ki sani cewa daren jiya is the best night of my life so far. Ban sani ba ko akwai wani daren da zan so fiye da shi nan gaba. In ma akwai, ina jin daren da zaki haifa min kyakkyawar baby irin ki ne." Ya faɗa yana shafa karan hanci na sannan ya goga nasa a kan nawa. Na gode Jidda, you gave me everything that I have ever dreamt of. Duk abin da nake so kuma nake da burin samu, na samu a nan wajen. Ina fatan Allah ya biya ki da aljanna, ni kuma ya bani ikon faranta miki kamar yadda kika faranta min. Na gode, na gode Jidda. Ya ɗauke hannayena daga rufe idanuna da su sannan ya yi kissing idanuwan da suke a rufe. Na buɗe su ina kallonsa, ina jin sonsa yana ƙoƙarin yi wa zuciyata yawa na ce, "Godiyar me kake yin min ne wai? Me na baka da za ka gode min? Dama ai naka ne, abinka ne da nake ijiye maka kuma ka zo ka karɓi abinka. My heart and my body are yours. Na Umar ne shi kaɗai." Ya ɗora goshinsa a kan nawa, hancinsa a kan nawa, ya rufe idonsa sannan a hankali shi ma ya ce, "My heart and my body are yours. Na Jidda ne ita kaɗai." And then he kissed me. Ya shiga toilet sai kuma ya fito. "Babu ruwan zafi a toilet ɗin nan ashe. Bara in dubo toilet ɗinki." Na ɗan buɗe idona kaɗan sai kuma na sake mayarwa na rufe. "Please ka saka wani abu a jikinka." Ina jin shi yana dariya sannan ya faɗi wani abu da ban ji sosai ba sannan na ji ya buɗe ƙofa ya fita. Na sauke ajiyar zuciya na buɗe ido ina kallon hotonsa da yake ɗakin, sanye da kayansu na doctors da stethoscope a wuyansa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni ma na yi murmushin, ina jin kamar babu wadda ta kai ni dace da miji a duniya. Ina jin motsinsa na mayar da idona na rufe, ya ce, "Can ɗin ma babu, but na kunna yanzu. Bara in kunna a nan ma. Let me get you something to eat kafin ruwan yayi." Na ɗan buɗe idona na ga ya saka jallabiya sai ya kunna heater sannan ya sake fita. Few minutes ya dawo da tray a hannunsa ya ajiye sannan ya fara ƙoƙarin tashi na zaune. Ni kuma na yi ta zuba masa shagwaɓa sai da ya haɗa min pillows da kuma jikinsa na jingina sannan na tashi ya bani cup ɗin tea ɗaya da ya haɗa min mai kauri na karɓa na shanye tas. Ya ɗago hannu. "To kin shanye tea ɗin, me zaki ci da bread ɗin kuma?" Na langwaɓe. "Wani zaka haɗa min." Ya ɗauki cup ɗin, "An gama ranki ya daɗe." Sai ya kuma haɗo wani ya dawo sannan ya ɗauki bread ya shafa min butter na cinye kuma tas. Ya ɗauke tray ɗin ya fita da shi sai gashi da apple ya kawo min. Shi ma na ce ba zai ci ba sai ya yanka min. Ya koma ya ɗauko wuƙa da plate ya zauna yana yanka min ina ci har na cinye. Sai da na gama sannan na ce, "Ban yi brush ba fa." Ya ce, "Kar ki damu, na yi miki already." Toilet ya koma ya haɗa min ruwa sannan ya dawo yana tattara hannun rigansa da murmushi a fuskarsa. "Yauwa lokacin yi wa baby wanka yayi." Na buɗe ido. "Wa za a yi wa wanka?" Ya kashe min ido. "Wai da." Kafin in sake magana ya yage bargon. Na yi ƙoƙarin tashi da sauri sai kuma na yi ƙara ina riƙe waist ɗina da na ji shi ma ashe ciwon yake yi. Dole na haƙura ina ji ina gani ya ɗauke ni zuwa toilet ya saka ni a cikin ruwan zafin da na ji kamar ya zuba jajjagaggen attarugu a ciki. Na riƙe shi gam ina jin ruwan yana shiga ƙofar da ta take a rufe sai jiya aka buɗe ta. Jikina har karkarwa yake yi, shi kuma yana ta jera min sannu. A hankali kuma sai na fara jin daɗin ruwan sai na sake shi na koma na kwanta.
Ina jin sa ya fita. Baya ɗakin lokacin da na fito, amma an gyara bed ɗin. Duk da dai kana gani za ka fahimci cewa wanda ya gyaran gadon bai iya ba. Bani da kaya a ɗakinsa, don haka na tafi ɗakina na lallaɓa na saka riga da hijab na yi sallah. Ina jin guilty feeling a raina na rashin sallah da wuri. Bayan na idar da sallah na shirya cikin riga da wando masu faɗi waɗanda ba su takura jikina ba, amma sun yi min kyau sosai. Na gyara gashina na ɗaure shi a ƙeyata, sannan na gyara fuskata lightly. Na buɗe ƙofa na fita falo, duk da cewa da ƙyar nake ɗaga ƙafata, amma tunanina, Umar ko ya ci abinci? Sai da na kwanta na samu bacci wanda sai kusan ƙarfe 2 sannan na tashi. Na ga Amira tana zaune da remote a hannunta tana kallo. Na dafa kaina tare da ƙoƙarin tashi zaune ina cije leɓe da tunanin zan ji ciwo a ƙasa na, amma sai na ji babu kamar yadda na yi tsammani. Sai ɗan ciwon jiki kaɗan da kuma wani feeling da nake ji a ƙasan kaɗan. Amira ta gaishe ni ta yi min sannu, sannan na ga Farhan ta fito daga kicin. Ita ma ta yi min sannu, sai na tashi na shiga toilet na yi alwala na zo in yi sallah. Ina idarwa Farhan ta zubo min abinci. Na ce, "Yaushe kuka zo?" Ta ce, "Tun ɗazu. Mun zo yayi doctor yake ce mana baki da lafiya." Sannan ta fara min labarin gida da abubuwan da suke latest a gidan. Abba ya ba wa Yaya Shamsu da Yaya Aminu kuɗi. Za su shiga kasuwanci da sunansa. Duk wata za su ke kawo masa abin da aka samu na riba. Na gyaɗa kai cikin fahimta. Sai dai ina fatan bai yi mistake ba, saboda su ɗin masu iyali ne, kuma na ji an ce ba a trusting namiji mai iyali da kuɗi. Amma ban ce komai ba akan hakan don bana son Farhan ta yi min mummunan fahimta. Bayan mun zauna sai na tambaye ta, "Umar fita yayi ne?" Ta girgiza kai. Kamar ɗaki na ga ya shiga. Na miƙe da sauri, wayyo Allah, yana can yana jin yunwa. Yanzu haka ko breakfast bai yi ba. Ta bi ni da kallo. Soyayya manja. Na ɗauka ai da aka bar tsami ƙwarnafin ya kwanta. Na harare ta, sai ma tashi da ya sake yi. Har dare su Farhan suna nan sun kawo min kayana da na bari a gida. Sannan suka buɗe lefena suka zaɓi abin da suke so suka tafi gida. Muna zuwa gida na shiga da sauri bayan mun raka su. Na shiga, ita ma mama ta yi mamakin ganin zuwa na. Ta saka ni na je na gaishe da Hajiya, ta amsa min babu yabo babu fallasa, sannan ta ce, "Wannan wani irin aure ne ko sati ɗaya ba a yi ba har an fara zare a gida? Ko akwai wata matsala ne?" Na girgiza kaina kawai sannan na yi mata sallama na fita.